Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Labari da ɗumi-ɗuminsa da muke samu musamman daga wannan ɗan gwagwarmayan nan, wato lauya mai kare haƙƙin bil'adama wanda aka fi sani da Barista Bulama Bukarti, da kuma gidan jaridar Hausa Legit.com. Mun samu labarin cewa wato an fitar da wata bidiyo wanda shugaban Boko Haram ya yi magana ta minti 1 da saƙon 22 a cikin wannan kilif na audio ɗin. A cikin bayanin da ya yi, an ji muryarsa tana raurawa tamkar wanda yake cikin wani yanayi na hatsari da kuma tashin hankali, yayin da yake neman al'ummar musulmi su taya shi da addu'a alfarmar wannan wata mai albarka na Ramadan, domin Allah ya tsallakar da su daga sharrin da sojojin Najeriya suke ƙoƙarin afka su a ciki. Ga dai yadda ya yi kalaman nasa dalla-dalla, za mu yi ƙoƙarin kamanta abin da ya faɗi a wancan odiyon. Yana cewa a cikin odiyon da ya saki na minti 1 da saƙon 22, "Ya Allah, ka san kai muke bautawa, ya Allah ka kare mu daga sharrin ɗabutu, wayannan ɗabutun da suke so su ga bayan mu. Duk da kasancewar watan azumi ne, watan da ka saukar da Alkur'aninka, ba su bar mu mun huta ba, suna ta famar wahalar da mu da neman sai sun fitar da ranmu, duk da kasancewar sun manta cewa su shaiɗanu ne kuma kafirai ne, sai ka so kake karɓar ran mutum, wani bai isa ya karɓi ransa ba. Allah, ka sani cewa mun bar addinin Izala, mun bar ɗariƙar Shi'a, mun bar Tijjaniya, mun bar komi, mun bar asalin iyayenmu ma da masoyanmu, mun koma wani gefe cikin jeji ba don komai ba sai don mu bauta maka yadda kake so a bauta maka. Allah, domin ka ne muke saka wuƙa a wuyan mutane, muke yayyanka su, ba don komai ba sai don ba su yadda da kai ba kuma ba su imani da kai ba. Allah, gare ka ne ko kuma domin ka ne muke kai farmaki, muke tarwatsa wayanda ba su yi imani da kai da bam, sannan muke kashe na kashewa, mu kama na kamawa, sannan mu ɗebi 'yan mata ganima, wanda dama abu ne da ya tabbata cewa idan an ci gari da yaƙi akan ɗebi ganima na mata da dukiya. Mu ne musulmai na haƙiƙa kuma na gaskiya waɗanda muke yin abin da ya kamata, ba wa'incan ɗabutun ba da kuma shauran waɗanda suke ikirari a baki su musulmai ne, amma sun biye Yahudawa suna kafirci ba su sani ba. Allah, mu ne ake so a ga bayanmu, ake so kuma a tagayyara mu, a ga cewa ba ma numfashi a doron ƙasa. Mu Allah ba mu da wayo, ba mu da dabara, ba mu san komai ba, mu jahilai ne, mu ba mu da komi. Kai taimakonka kaɗai muke nema a cikin wannan yaƙi da maƙiyanmu, a cewar Shekau. Ya ƙara da cewa, ya Allah, mu ba za mu iya ba, ba mu da wani wayo, ba mu da wata hikima sai taka, kuma kai ne dogaranmu, ba don kuma kai ba ai da mutanen nan tuntuni sun cin mana, amma kasancewar kai ne ka tsaya mana kuma aikinka muke yi, shine dalilin da ya saka har yanzu muke ta wahalar da su, duk da suna da ɗaurin gindin ƙasashen duniya da kuma makamai da ƙarfin gwamnati, amma mun gagare su saboda kai ka tsaya mana. Shekau ɗin dai ya ci gaba da maganganunsa ta inda ya shiga ba ta nan yake fita ba, kai ka ce musulmin kirki ne, amma dai ga dukkan mai hankali ya san wannan ba wani abu ba ne, ana fakewa ne da guzuma yayin da ake harbin karsana. Suna ta ƙoƙarin nuna wa duniya cewa su dai musulmai ne, amma kuma haƙiƙanin gaskiya wannan aikinsu na ta'addanci baya kamanceceniya da musulunci, balle ya zama yana daga cikin koyarwar musulunci ko koyarwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah Ubangiji ya yi mana tsari Da irin waɗannan mutane a cikin addinin Islama, amin. Kamar yadda kuka san, Barista Bulama Bukarti lauya ne da yake fafutukar kare haƙƙin bil'adama, sannan kuma lauya ne wanda Shekau ya sha kiran sunansa kai tsaye, kuma yana ya saurari harin da za su kawo mashi, ba don komai ba domin ya yi karatu kuma yana cikin lauyoyi da suke nazari akan ta'addancin Boko Haram, da kuma yake fitar da wani al'amarinsu na sirri a duk lokacin da suka soki ko kuma suke dab da aikatawa ko kuma suka aikata, yakan ƙoƙarin ba da haske. To a fashin baki da yawa a gidan jaridu akan wannan batu na audio, ya ce hakikanin gaskiya Shekau bai taɓa fitowa ya yi kalamai irin haka ba, kuma yanayin muryarsa yadda take kaɗawa alamar cewa yana cikin wani hali na ƙaƙa na kayi. Wannan ya tabbatar da cewa akwai wani babban al'amari da ana dab da a cimma Boko Haram ɗin ko kuma a share su baki ɗaya a faɗin duniya, a cewarsa.